Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Miji ya yi wa tsohuwar matarsa mugun bugu har ta mutu don kawai za ta ƙara yin wani sabon auren a jihar Adamawa. Gidan jaridar DLC Hausa ta ruwaito rahoton yadda rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wani mutum mai shekaru 56 bisa zargin lakaɗawa matarsa mai shekaru 38 duka, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarta. Wanda ake zargi mai suna Aminu Abubakar da ke zaune a Lelewaji, Shagari Festu a Yola ta Kudu, ya rufe tsohuwar matarsa mai suna Nana Fadimatu da duka ba ji ba gani biyo bayan gano cewa matar za ta yi wani sabon auren. Da jin wannan batu ne tsohon mijin ya garzaya gidansu tsohuwar matar tasa da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar 5 ga watan 5 na shekarar 2023, inda ya same ta da wani mabigi ya buge ta ta faɗi ƙasa rai a hannun Allah. Nan take aka garzaya da ita asibiti kafin nan ta ce gagarin kunan. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar wato SP Suleiman Yahaya Nguroje ya fitar, gidan jaridar DLC Hausa ta samu wani kwafi nata inda ta ce 'yan sanda ya gano cewa wanda ake zargin manajan gidan ruwan leda ne, kuma suna da ɗa guda ɗaya a tsakaninsu bayan sun kwashe shekara 9 da yin aure. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.